Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dan Makaho kashi na 18. Me kake shirin yi? Me kake tunani, Zaid? Menene haka? Tambayar da ke zuwa mai akai kenan. Dab da su ya tsaya cak yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Kafin ya dawo da kallon shi Yasmin da ta yi saurin shan gaban shi tare da faɗin, "Sweetheart, saurin me kake haka?" Bakin shi mai nauyi da kire ce, "Ba komai, dama so nake na riga ki shiga gida." Hannunta ta saka la'ana shi ta ja shi ta ce, "Na ki wayan mu shiga tare." Ya ce, "Motar fa?" Ta ce, "Na rufe ta." Wucewa suka shige gida. Da Jawad da Labiba suka bi bayan su da ido kafin suka juyo suna kallon juna. Jawad mamakin abin da ya faru yanzu yake yi. Zai iya rantsewa da Allah cewa wannan tunkaro su yayi, wurin su ya nufu. To ya aka yi canza akala abin? Menene haka? Ya kalli Labiba da sauri ta girgiza mai kai. Da yake wani muskili ne bai tsawaita abin ba, sai ya ce ta shiga gida zai dawo anjima. Da yake a kakar take, da sauri ta juya ta shige gida. Jawad ya kira wasu almajirai biyu suka buɗe boot, ya ce su kwashe kayan da ke ciki su kai cikin gidan can. Jiki na rawa suka kwaso kayayyakin cikin boot. Ya ba su 200 sabuwa tal. Sai da shigansu kafin ya shige motar shi, ya mata ke zuwa gidan kanin baban shi Baba Usman. Isa da Yasmin Boskotas ya daidai da shigo yara ɗauke da kayan niki-niki suna shela. "Salamu alaikum, wai an ce gashi a bawa Labiba." Dakatawa zai dai daga shiga daki. Ya kalli Labiba ta yi wuf ta fito ta nufo yaran ta ce, "Wai in jiwa?" Haɗe baki suka ce, "Wani ne a waje a mota." Labiba ta buɗe baki ta ce, "To." Karɓar ledar ta yi, yaran suka fita a guje. Tana waigawa ta haɗe ido da Zaid da Yasmin. Wani mugun kallo ta karanta a idanun Zaid. Ganin tafasar da Zaid yake ya sa Yasmin riƙo hannun shi ta ja shi zuwa cikin ɗakin shi. Labiba tsaye tana bin sa da idan da ya shiga fal da hawaye. Murya Anta Asi ta ji tana cewa, "Me muka samu?" Da sauri ta mayar da hawayenta, ta miƙa mata leda tare da shigewa ɗaki, ta ba Anta Asiya tsaye a tsakar gida. Antin bata ɗauko mai ba ta biyo ta a baya tare da zazzage ledojin akan gado. Leda ɗaya kayan zaƙi ne kamar daga chocolates kala-kala da biscuit, cookies, ɗin wanda daga ana tala MBC 2. Daidai da kuma kayan shafe-shafe ne da turaruka masu ƙamshi kala-kala, sai a tamfar da daga an rubuta Julius Holland, sai wani leshi. A tare suka kalli juna ganin kayan da ke zuba akan gado. Labiba ta buɗe baki ta ce, "Wannan irin kaya da yawa haka? Anya anta zan karɓa kuwa? Gaskiya bari ya dawo an jima zan mayan mai." Anti ta ce, "Kayan sun yawa ga tsada kuma, bari da yayin ke dawo a gwada mai. Duk me yace hakan za a yi." Labiba ta ce ba komai. Anti Asi ta ɗauki chocolate Dairy Milk ta fita tare da barin Labiba ɗaki ita kaɗai. Kallon shi kawai take yana zaune sai ajiye zuciya yake saukewa lokaci zuwa lokaci. Sosai ta tsara mishi ido, sai dai lura da kallon da take mishi ya dawo dubanta. Yasmin ta ce, "Kishi kenan?" Zai murji irin shi na hagu ya ce, "Ban gane ba." Kamshi ta ce, "Ba za ka gane ba, ai na gane son yarinyar can kake." Burin kunya ya fara, so wace irin yarinya? Ni ban san me yake magana akai ba. Yasmin ta yi wani murmushi mai takaici ta ce, "Ni na san maganar da nake yi ai. Kana son yarinyar can, ka ganta tsaye da wani zuciya kana maka zafi, ranka na ɓaci, bakinka na rawa, kishin ta kake yi." A hankali ya ce, "I don't know what are you talking about, yes." Mikiwa ta yi tsaye ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Bari in je gida," ta fita. Kiran sunan ta Yasmin bata juyo ba, bata tsaya bata bace wa ganin sa. Bai da ƙarfin bin bayanta, bai da ƙarfin dawowa da ita. In shi a matsayin shi na namiji ya ja ka, ita ya take ji? Me zai yi ji daɗi? Wani kawai ya ɗauko ya zuƙe ƙulli uku, ya yi shame-shame a kan gado. Tana ɗaki ta ji sallamar yayanta, shimfiɗa mata shi ta mai a waje, ta gabato mai da abinci. Yana ci yana santin daɗi. Can ya ce ba dai bakon Abuja ya tafi ba. Anta Asi ta bashi amsa da zai dawo bayan isha'i. Ya ce ya dai ci tuwo ko? Ta yi dariya ta ce ya ci kam. Daga waje ta ji Anta Asi na cewa Labiba fito yayin ki tsarabar Jawad. Sai da ta ɓata lokaci kafin ta fito jiki a sanyaye. Yayin sanin da zuwa, tsokanar ta ya fara yi ta rufe fuska tana dariya. Bubbuɗe mai kayan Anta Asi ta yi. Ta ce ka dai ga abin arziki, shine Labiba ke cewa sun yawa ko za ta mayar. Ya ce Asiya ba roƙon shi aka yi ba ai. Ko roƙon shi kika yi? Da sauri ta girgiza kai. Ya ce to kin ga abin da za a yi in ya zo an jima zan yi magana da shi. Zan tambaye shi inda gaske yake aure ya kawo shi, tun wurin zan tura shi can gurin su baba. Kar ki manta alƙawarin da na ma baba cewa da kin samu miji zaki aure. Ki ma da amincewa ki na da kin samu miji zaki tsaye da karatu. To inda gaske yake tunda ya zo har gida, to je can asalin ke nema auren ki, ba mu san doguwar soyayyar zamani. Tunda ya fara magana ta sadda kanta ƙasa, ta ji zuciyarta na wani irin zogi. Aure, aure. Da wani ba zai fa, ya ilahi. Sai da tabbata yayin ya gama magana ba tare da ta ce komai ba, ta tashi ta shige wata ɗaki. An sai ta ƙara da cewa, ka san amincewa 'yan mata masu kunya shine tashi ba tare sun ce komai ba. Yayi murmusa ya ce, masha Allahu, bari dai ya zo mu ji. Jawad kam yana barin gidan su Labiba ya wuce gidan Uncle Usman, gidan ƙanin baban shi. Aisha ta ce, ya Jawad fa tun da suka iso sai yanzu muke ganin ka? Antisco ta ce, sai da je ci girkin diyata. Jawad ya murmushi ya ce, ƙyale ta Antisco, so take na fara ganin ta kafin na je na ga matata. Aisha ta shiwa ta ce, Allah ya baku haƙuri yaya. Shegiya besti an samu miji a sama. Harara ya zabga mata ya ce, wallahi kika yi wasa sai ne wa yayin Majid budurwa. Hararar Tarama ta ce, shi kuma makaho baya iya budurwa da kanshi sai dai kamar shi. Antisco ta yi dariya.
Sai da ya huta kafin ya je gidan kakansu, ya gaida su kafin ya tafi masauki. Ya sallama Garba, ya jira Isha kafin ya kira Labiba ya ce gashi nan zuwa. Tun da gidan Alhaji Alzaki ta koma gida ta kulle kanta a ɗaki take ta raska kuka, ranta a jagule. Yanayin da ta gani a tare da Zaid ɗazu, yanayin da ta daɗe take buri ta gan shi a ciki, amma a dalilinta. Ta daɗe tana mafarkin Zaid na kishinta. Zaid na shiga yanayi a dalilinta. Sai ga shi yau a gaban idonta Zaid ya shiga yanayi akan wata ƴar ƙaramar yarinya da take aji ɗaya. Yau Zaid ɗin take kishin wata ba ita ba. Allah ya kawo mata sauƙi. Allah ya yi mata wannan damuwa tata. Allah ya iyakance mata san musu wanda take yi. ‘Yan Rabi ta same ta tana kuka, sosai hankalinta a tashi take tambayar ta waye ya saka ta kuka. Wani mai gangancin ne ya sanya tilan ɗiyar ta kuka. Tare ta ga baki ɗaya ta jikinta ta ce, "Baby, me ya same ki? Me aka miki? Waye taɓa ki?" Tare ta ga baki ɗaya ta jikinta ta ce, "Baby, me ya same ki? Me aka miki? Waye taɓa ki?" Da kyar ta samu ta yi magana. "Mummy, Zaid baya so na, baya so na mummy, duk sanda nake mishi bai so na. Sai wata yarinya wadda da kyar ta kai shekara 17 a duniya. Mummy, ni Zaid zai ma haka bayan duk abin da na mishi?" Tuni ‘yan Rabi ta shiga huci kamar zaki ta ce, "Don uwar ɗan makaho ke zai wa haka? Dan har yanzu na bashi yana jin numfashi a doron ƙasa? Saboda ke ne fa baby. Saboda ke, amma har yana iya yaudarar ki? Ya zaɓi watanki? Lalle ɗan makaho, wannan shine babban kuskuren da ka tafka a rayuwa. Sa Yasmin kuka shine ajalinka." Wani tsalle Yasmin ta yi ta duro a gaban mamanta tana haki ta ce, "Momi, wallahi a'a kake saki. Kar ki taɓa yin wani abu da zai taɓa min Zaid. Kar ki saki wallahi. Wallahi kika taɓa Zaid, wallahi daidai yake ta rasa ni. Momi, kika yi mu Zaid wani abu zan taɓa yafe miki ba, kuma sai na kashe kaina." Da sauri ‘yan Rabi ta girgiza kai ta ce, "A'a baby, ba ma zai kai ga haka ba. Ina ƙoƙarin kare martaba ki da cin mutuncin da ya miki. Ba zan ɗauka ba. Ba zan iya ɗauka na ga ana saki kuka ba Yasmin." "Momi, ina mugun san Zaid fiye da kaina. Rayuwa tana cikin garari in har Zaid ya mutu ko ya bace. Ba zan iya rayuwa babu shi ba, shine farin ciki na. Momi, ina son shi fiye da rayuwa da kanta." Kalaman Yasmin sun fara ba ‘yan Rabi tsoro. Tana tsoron irin mutuwar san da ɗiyarta ke mamakin aminiyarta. Wannan lokaci ne da za ta zaɓi farin cikin ɗiyarta ko kuma na aminiyarta. Lallashin Yasmin ta fara yi, da kyar ta samu ta yi shiru. Ta ce, "Zan baki wani kwalli, ki shafa in zaki je gidan Shafa'atu. Da kin haɗa ido da shi zai ji duk duniya babu abin da yake so sama da ke. Zai so ki fiye da uwar da ta haife shi." Yasmin ta yi murmushi ta ce, "Momi, ba na buƙatar irin wannan san daga gun Zaid. Ba na son ƙaza masoya irin wannan. Ban san iyamutaccen so irin wannan. Ba na so Zaid ya so ni ta hanyar nan. Ina so Zaid ya so ni daga zuciyar shi, da niyyar shi da yardar shi. Momi, Zaid ne farin ciki na, farin ciki na shine farin cikin shi. In kuma kina so ki ganni cikin farin ciki, kike sake ma ta Shafa aiki akan shi. Shi kuma farin cikin shi ita ce Labiba? To bari a samu mishi farin cikin shi." Magana Yasmin kawai take yi kamar ba a cikin hayyacinta ba. ‘Yan Rabi kallon ɗiyarta kawai take cike da tsoro, fargaba da mamaki. Ya za ɗiyarta ta ma wani mahaluki irin wannan san? Kuka ya zo mata, da sauri ta daga ɗakin Yasmin ta rufe, tana fargabar rasa ɗiyarta. Lokacin da Jawad iso gidan Malam Muhammad ba wuta a gidan, kuma ba su da janareto. Amma gidan babu duhu saboda hasken gidan Alhaji Alizaki ya shigo tsakar gidan, ga kuma farin wata, ga kuma rechargeable lantern. Ya Muhammad ya tarbi Jawad, dan Labiba na cikin ɗakin Anta Asiya. Ta tsare ta kan sai ta canza wanka da kwalliya. To ta yi wankan shafa mai take yi. Zaune suke akan kafet ɗaya, yayi Muhammad ya ce, "Malam Jawad, kaga gidan sai duhu, sai haƙuri." Kan Jawad da ya ƙasa shi bai ma san me zai ce ba. Yaushe na ruwan shi da gidansu tunda yarinya yake so. Baban Amira ya ce, "Yaya sunanka kuma kai ɗan ina ne?" Jawad ya haɗi yawo kafin ya ce, "Sunana Jawad Abu Shamsu, ni ne na uku a gidanmu. Ina da yayyu biyu da ƙanwa ɗaya. Iyaye na ƴan unguwa alƙali ne a nan garin, amma muna Abuja zaune. Ina aiki a wani kamfani kuma ina business." Baban Amira ya jinjina kai ya ce, "Malam Jawad, na ji takaitaccen tarihinka. To an dai san alaƙar mace da namiji wanda ba muharrami ba, bai wuce aure ba. Amma duk da haka ina son ji daga bakinka. Me ƙudurinka akan ƙanwata Labiba?" Jawad ya ce, "Ni san ta nake yi da aure, kuma na gaya ma mamana." Baban Amira ya murmusa, daga jin shi ya san akwai shagwaba ta tare da shi, auta ne. Ya ce, "Yaron mama, mama za ta maka aure yanzu?" Murmushi ya ji alamun zolaya a tare da shi. Ni yadda tashi baban Amira ya ce, "To dai duk inda kai da manyan ka gaya ma Labiba. Sai ta gaya min sai ku je can gida Ido don uwayenmu na can." Jawad ya ce, "Insha Allah, na gode ƙwarai yaya." Baban Amira ya ce, "Muke da godiya, mun ga ɗawainiya." Jawad ya sadda kai ƙasa ya ce, "Ba komai." Ɗaki ya koma ya kira Labiba. Labiba ta fito riƙe da Amira da Sabit suka iso gaban Jawad. Gaishe shi suka yi, Jawad ya ɗauki Sabit ya ce, "Da zan na zo kuna hadda." Sabit ya gyaɗa kai ya ce, "Eh, kuma muna da chocolate da yawa." Amira ta ce, "Sabit, Umma ta ce mu gaishe shi mu koma ɗaki, tashi mu tafi." Baki ka faɗa yi alamun ba zai je ba. Labiba ta ce, "Yi tafiya ki Amirori ba shi." Amira ta ruga ciki da gudu. Jawad mai da hankalin shi dungurungun gurin Labiba da ya lura da canjinta. Ya lura da yaƙin da take yi, amma ta yi iya ƙoƙarinta na ganin bai fahimci akwai wata damuwa ba. Fira suka yi baya Buba fallasa, ya ce gobe so yake ya zo da safe kafin ya tafi. Allah shi kai mu kaɗai ta ce. Har Sabit ya yi bacci, ta ɗauke shi ta kai shi ɗaki saboda sauro ta dawo. Suka ɗan zauna na wani lokaci. Har makayya ta fara yi, ya ce, "Bacci ko baby?" Ta gida kai ta ce, "Eh wallahi je, ga kuma sauro." Shi ma ya gaji dan sauran sun cije shi.
Ya ce, "To bari in tafi. Insha Allah zan zo mu sallama ƙarfe 10 gobe." Tare suka miƙe tsaye, wanda ya daidai da fitowar Zaid, wanda yanzu ya tashi daga baccin asaran da ya sha ba magariba balle isha'i. Fitowar shi daidai da dawowar wutar lantarki da ya karaɗe gidan da haske. Idan Zaid kansu, idan su kan Zaid, wanda yake sanye da dogon wando kawai babu riga, har ana ganin samun boxers ɗin shi. Da sauri Labiba ta kawo da kai, shi ko Zaid zuciya shi ke ingiza shi akan ya je na kaɗa musu duka dukkan su biyun. Tafiya ya fara yana doso su, nan da nan cikin ta ya ɗori ruwa. Me zai shigo gidansu yayi? Me zai ma Jawad? Me za ta ce ma yayanta? Me ya haɗin su da shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zai da yake turo gidan Malam Muhammad, bai tsaya ko ina ba sai gaban makunnin hasken lantarkin gidan da ke daidai ƙofar ɗakin Labibar. Hannun shi sa ya kashe fitilar, ya sake wucewa ya koma gidansa ba tare da ya ce kowa komai ba. Kallo suka biye shi da shi. Jawad ya ga abu yayi yawa, ya daure ya ce, "Bibi, waye wannan?" Shiru ta yi, ya sake cewa, "Bibi, waye wannan wai?" Ta ce, "Zaid ne." Ya ce, "Zaid." Ta ce, "Ka tafi, bari in shiga, akwai sauro." Jawad bai sha magana bai ce, "Good night, baby." Ta ce, "Good night ji." Ya juya ya bar gidan akan idan Zaid. Ya juya ya shige ɗakin shi, ganin dalo da ya so yi ya fasa. Ita kuma nan ta ɓaci ta kunna fitilar gidan, ta shiga ɗakin sai yayi ta ce ya tafi. Yayi ce, "Kin ji, kin jin da muka yi." Sadda kai ƙasa kawai ta yi kafin ta tashi ta koma ɗakin ta. Wai me yasa Zaid ke mata haka ne? Wai me yasa yake kaɗa mata gaba haka? Wai me yasa yake nuna kamar yana kishinta? Dan Allah ya bari. Wannan ɗabi'ar da yake yi, hakan da yake yi na sa tana ji kamar tana da damar samun shi. Nuna irin wannan kishin zai sa ta kasa kwantar da hankali ta rungumi Jawad a matsayin mijin aure. Tana tsoro kar ta samu ranta dogon burin samun shi amma ta rasa shi, ta wahala daga ƙarshe. Kai, ba ta yiwuwa. Yau dole ta sama wa kanta mafita dolen dole. Jawad kam siffa zai yake ta tunowa shine wanda ban sai ta taɓa aiko su wurin shi. Tabbas shine. Dama bai da hankali, yana shaye-shaye. Banza ne, ba zai bari ya dame shi balle ya tasiri akan shi. Nan da nan ya kawar da tunanin shi. Karfe 11:30 Labiba ta tashi ta zara dogo a bayarta, ta tabbatar kowa ya yi bacci, ta yi sanda zuwa gidan Alhaji Ali. Tura ƙofar ɗakin zai ta same shi a buɗe, yana zaune yana zuƙar sigari. Yana ganin ta yi saurin miƙewa tare da kashe karen sigarin. Kallon juna suke suna ƙoƙarin karantar juna. Ganin kallon da yake jifata da shi na neman tasiri a zuciyarta, yasa ta ɗaure fuska ta ce, "Wai me kake nufi da ni? Menene haka kake min? Baka tashin wulakancin ka sai ka gani da wani? Me hakan ke nufi? Ba kai kace na fita daga harkarka ba? To na fita daga harkarka, me yasa kake son shiga tawa? Ina abin da ya kwala ka da ƙasa da duk wanda na tsaya da shi sai ka so bani kunya. Haka kai da abokanka kuka tozarta Abu Sadiq, kuma zaka zo kana wasu abubuwa a gaban je? To wallahi ka fita harkata, ba ruwanka da duk wanda zai zo wurina balle ka sani jin kunya. Kar ka sake nuna fuskar ka inda nake, ka gane?" Tana gama magana ta fita daga ɗakin, bata tsaya ko ina ba sai ɗakin ta, ta rufe ta sa sakata tare da zubewa kan gado. Tana mamakin jarumtarta. Lalle ta yi ƙoƙari, ba ta fushi, ba ta faɗa, ba ta masifa, amma yau Zaid ya sa ta yi. Numfashi take maiwa a hankali har ta dawo daidai, haka bacci ya yi awon gaba da ita. Shi kuma Zaid idanuwan shi na nan kin babu alamun bacci. Wal ɗin ma kasa shaye ya tsaya na nazarin kalamanta yana juya su. Sigara kaɗai ya iya sha har gab da asuba, inda nan nauyin bacci ya awon gaba da shi. Karfe 10 Jawad ya zo gidan suka yi sallama ya kama hanyar Abuja. Karfe 15 rana sai ga Yasmin ta dira a gidan Alhaji Ali Zaki. Sai da ta shiga cikin gida inda ta iske Anna da Anti Shafa'atu a falo. Anti Shafa ta ce, "Ke yar hutu haka ake yi? Sai kawai na ga wayar mamanki wai yar hutuna ta koma gida, haka ake hutun?" Murmushi ta yi dan ta san bariki ne kawai, dan ta san Hajiya Shafa'atu kwata-kwata ba ta son zaman ta a gida, dan ta hana ta rawar gaban hantsi. "Wallahi anti jiya na shiga wani rububi, amma ai ga na dawo." Yaƙe kawai Shafan ta yi, ta ce, "Dama kasuwa za mu, ko za ki bi mu?" Yasmin ta ce, "Sai dai kun dawo. A siyo min agwaluma." Suka yi gaba tare da faɗin Allah ya sa mu gani. Ɗakin Dalo ta shiga suka gaisa, ta ce, "Ashe Anti Yasmin ba nan kika kwana ba?" Ta ce, "Eh wallahi Dalo, bari duba yanki ko ya tashi." Ta ce, "Eh ya tashi, ya ma shigo." Yasmin ta fita ta nufi boys quarters. Sai da ta kare mai gidan Salabi ba kallo kafin ta shiga ɗakin da sallama. Yana ganin ta yi miƙe tsaye tare da faɗin, "Yasmin." Murmushi ta mishi tare da ɗaga mai gida, ya daina wan. Ya miƙe tsaye ya matso kusa da ita ya ce, "I'm so sorry, yes." Gidan ta sake ɗagawa, 4. Shiru yayi, ta ce, "Kayi wanka?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Bai yi kama da kayi wanka ba. Ni fa wannan jallabiyar sai na ƙona ta." Yayi dariya, ta buɗe wardrobe ɗin shi ta ga ba komai a ciki sai wata Ghana must go. Ta sa hannu ta buɗe ta ga duk kayayyaki ne wanda ba a ɗinka ba. Ya ce, "Nawa ne da na Dalo." Wani tunani ta yi, ta ciro wani yadi mai kyawun gaske, navy blue da sky blue. Ta ce, "Zo mu je." Ya ce, "Ina?" Ta ce, "Ban san tambayoyi." Hannun shi ta ja, ba tsaya ko ina ba sai cikin mota. Wanda mai gadi ya buɗe gidan suka fita. Milamena Stitches ta tsaya suka shiga. Ta ba da yadi nan guda biyu ta ce, "Ku amsa yanzu kuɗin ke su duka." Zai yi magana ta harare shi ta ce, "Ba na son gaddama." Haka ta tsaya aka auna shi, suna zaune kusan awa 2 aka ɗinke mishi kaya kala biyu, aka goge. Ta tsaya ta sai mai hula kube da wasu turarruka, yana zaune a mota. Ta shigo da kaya ta ja, ya ce, "Yasmin." Ta katse shi ta hanyar cewa, "Ba na son surutu." Shiru ya suka isa gida, ta tura shi toilet ta ce yayi wanka. "Wannan kayan zaka saka, zan dawo nan da mintuna 30. Zan dawo nan da 30 minutes." Ta fita.
Ta koma cikin gida wurin Dalo, ba a yi minti 15 ba sai ga Zaid ya shigo cikin gidan. Console ɗin falo ɗin ne ya hasko mishi kanshi a jikin madubi. Sai da gaban shi ya faɗi. Mantuwa ta manta ranar da ya shiga ta kamala irin yau. Mantuwa ta manta ran da ya ga yayi kyau kamar haka. Madalla da Yasmin, madalla ta tuna mishi wannan faɗin nana. Dakin Dalo ya shiga, da Yasmin ɗin da Dalan duk suka buɗe baki suna kallon shi. Yayi kyau sosai. A tare suka ce, "Wallahi ka yi kyau." Dariya ya ce, "Dalo, it was all Aunty Yas ɗinki." Ta yi murmushi ta ce, "Ni na sani, thank you, Aunty Yasmin. Allah ya biya miki bukatunki na alkhairi." Basawa ta kawai ta ce, "Mu je ko?" Da Zaid da Dalu suka haɗa baki suka ce, "Ina?" Ta ce, "Zance za mu." Dalu ta ce, "Zance, a dawo lafiya." Dariya ta ji hannun Zaid suka fita daga cikin gidan ta ce, "Ka san zai fi sauƙi in muka ƙetara ta nan." Tana mai nuna gidan su Labiba. Zaid bai fahimci ta ba, ya ce, "Me?" Ta ce, "Well, never mind. Ba za mu scaling ba, it's illegal. Bari mu fita gaban gidan." Jin shi ta yi, shi ma binta yake kamar wani soko. Ya ga sun wuce parking lot, ya ce, "Motar fa?" Ta ce, "Inda za mu je zance ba sai mun shiga mota ba." Zai da mamakin ta yake kawai. Bata gama bashi mamaki ba sai da ya ga sun tuge a ƙofar gidan Malam Muhammad, gidan su Labiba. Cike da mamaki ya ce, "Yasmin, me muke yi a nan?" Murmushi ta ce, "Zance muka zo." "Zance? Wani irin zance?" Bata amsa shi ba sai kiran wani almajiri da ta yi ta ce, "Shiga gidan nan ka ce ana sallama da Labiba a waje." Tana kallo ita da Anta Asi, yara na makaranta suka ji an ce, wai an ce ana sallama da Labiba a waje. Labiba ta ce, "Wai in jiwa?" Yare ce, "Ni ban sani ba, su biyu ne dai." Labiba da mamaki ta ce, "Ko wane ne?" Anta Asi ta ce, "Sai ki tashi ki je ki duba." Zai da juya da sauri zai koma gida, ta saurin shan gaban shi ta ce, "Raina ya ɓaci jiya, amma zai fi ɓaci yau in ka tafi ka bar ni tsaye ni kaɗai a nan." Zai da juyo gare ta cike da tausayawa ya ce, "Yasmin, you are hurting yourself." Ta ce, "Ban san surutu, ban san gaddama, ban kuma san tambaya." Ta kori hannun shi gam. Daidai da fitowar Labiba, ta coge ta tsaya tana ganin wani mai kama da Zaidu, amma wannan babba ne dan sanye yake da manyan kaya. Kuma wannan ya fi ɗan makaho kyau. Kallon kallo suke yi, ba ma ta lura da wata abun ba. Hannu ta ya sai hamurji idan shi na hagu. Zuciya ta kuwa ta kawo mata a kwakwalwarta, shine wallahi. Shine wallahi shine ɗan makaho ne. Tare yake da wata, zuciyarta ta ankarar da ita. Ido ta kai wurin Yasmin da ke tsaye tana zabga murmushi. Ido ta kai wurin Yasmin da ke tsaye tana zabga murmushi. Fuskar ta baya Buba fallasa. Labiba. Labiba ta kalle ta ba tare da ta ce komai ba. Kamshi ta ce, "Zance fa muka zo, haka zaki tarbe mu?" Labiba ta rausayar da kai kafin ta ce, "Zance kuka zo, wurin wa? Ko kuma zance kuka zo yi a gidanmu? Cap, bai ishe ku ba sai kun zo gidanmu?" Yasmin ta yi murmushi ta ce, "Zance muka zo dai wurinki. Ciki za mu shiga ko nan za mu tsaya?" Tsayuwa Labiba ta gyara tare da haɗe hannayenta guda biyu bisa ƙirjinta. Ta ce, "Ban gane ba. Zance kuka zo gurina? Wani irin zance kuma?" Kamshi ta ce, "Zance irin wanda saurayi ke zuwa yi wurin budurwa. Zancen soyayya, ni 'yan rakiya ce." Labiba da mamaki ta juya ga Zaid ta ce, "Kai gaya mata kai sona kake yi ko me?" Ta kalli Kamshi ta ce, "Wanda ake so ake zuwa zance wurin shi, ni kan ba sona yake yi ba. You got it all wrong." Yasmin ta ce, "Ba sai ya gaya min ba ai. I got it right. San ki yake yi sosai wanda zuciyar shi na zugi in ya ganki tare da wani. Jiya mun ji haushi sosai da muka ganki da wani. Shi yasa yau muka zo don kan mu tsaya kallon ruwa kwaɗo ya mana kafa." Yasmin ta ce, "Kar ki kishi da ni." Labiba ta ce, "A'a, ba zan yi kishi da ke ba. Naki ne ki riƙe shi kin ji? Gobe zuwa mana gida kuna mana sallama, zan shiga gida." Ta juya da sauri za ta koma. Yasmin ta yi saurin riƙo ta ce, "Da gaske karki kishi da ni, ni ba damuwar ki bace ba. Damuwa ta shine ki ba mu dama mu shiga cikin masu neman ki mu fafata. Dan ba za mu yadda da wasu dinga zuwa gunki ba. Jiya saura kaɗan zuciyar mu ta fashe da ta ganki da wani a tsaye." Labiba ta yi dariya ta kai ta ce, "Wai waye ce miki suna ɗan makaho ke yi?" Yasmin ta ce, "San ki Zaid ke yi." Labiba ta ce, "Ba suna yake yi ba, ina kishin gani na da waninsa ne kawai." Yasmin ta ce, "Ashe ma yana son ki sosai, dan sai abin da kake so kake yi maki shi. Baki sani ba ke yarinya ce." Cike da zafi Labiba ta ce, "Gaskiya ne, yarintar da ta shi da kokon barata akan ya so ni. Da yarintar fa na kamu da san shi. Kin san da Allah da Annabi nake roƙon shi ya so ni? Kin san me ya ce? Cewa ya ban da aji ni ban lagaza ce, ba zai taɓa son yarinya mai tallar kanta ga namiji ba. Ni ƴar kudu ce ban da kamun kai, ni kaza ce, ni kaza ce. Bai san so ba, bai waso adalci ba. In hawa idan mace ta ce tana son namiji shine rashin kamun kai, to bai cancanci furta kalmar so ba." Yasmin ta dafe gefen kirjinta ta ce, "Ki yi haƙuri, ba mu kyauta ba, mun gane kuskuren mu." Bakin ciki ya turnike Labiba da ta kalli dan makaho da yake tsaye kamar tsohon soja. Ba motsi sai binsa da kallo yake yi ɗaya bayan ɗaya. Ta ce, "Kurma ya kuma bai iya magana? Kin ga hakan na nufin zuwan kuma nan was all your idea. Ke kika tilasta shi ya zo, wannan zuwan naki ne. So dan Allah ina ganin girman ki anti. Kar ki sake zuwa min da irin maganan nan. Ni da dan makaho na daɗe da yaki ce shi a zuciyata. Babu wani abu a tsakaninmu da ya wuce maƙwabtaka." Kafin Yasmin ta yi magana tun Labiba ta shige gida da sauri ta mai da ƙofa ta rufe. Yasmin ta zabga ma dan makaho harara ta ce, "Wai kai wani iri ne? Kaga abin da ka ja ko? Kai da zaka lallashe ta a wuce wurin amma ka ta samu gaba kana ta kallo kamar wanda ya samu TV. Haba." Tausayin ta ya mamaye shi, ba kuma yasa shi kasa magana gaban Yasmin ba sai jin nauyin ta da yake yi da kuma girman darajar da take da shi a idan shi. Ya kasa ce ma Labiba komai.
Ai ana barin halis dan kunya. Ya ce, "Yes, ba sai kin haka ba dan Allah. Ni fa wannan yarinya ba abin da yake tunani ba ne. Ƴar karama da ita, me zan yi da ita? Kawai kin sa yarinya ta gama mana rashin kunya." Yasmin ta yi wani guntun murmushi ta ce, "Kamar na cancanci sanin gaskiyar lamarin nan. Na tafi gidanmu." Gaba ta yi, yi saurin binta a baya yana kiranta, amma ta yi banza ta ƙyale shi. Har ta buɗe ƙofa ta shige wata ta tafi gidan saranta na ƙuna. Da zafin jarumta irin abin da ta yi, don neman farin cikin abin da take so. Tuki take har ta isa gida. Labiba na shiga gida ta rufe ƙofa tare da jingina jikin ƙofa, tana mayar da numfashi. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari ta yi wajen gaya musu magana, duk da ba ta tsoron magana gaban kowaye, amma zai daban ne, shine weakness ɗinta. Tana ji Yasmin na mishi faɗan ya zo ya tsaye ya kasa magana. Tana jin amsar da ya bata na cewa ita yarinya ce ba abin da zai yi da ita. Kwalla ta matse da ta ji murya Anta Asina tambayar ta wa yake sallama da ita. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A nan zan kwana. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 19. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba like kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.